An bayyana cewa ɗan wasan Ingila na Manchester United, wato Jadon Sancho, ya koma tsohon ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar 2023 zuwa 2024. A watan Yulin 2021 ne ɗan wasan mai shekara 23 ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga tsohon ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund kan kuɗin da ya kai fam miliyan 73. Tun a ranar 26 ga watan Agusta rabon da ɗan wasan ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wasa bayan rikicin da ya faru tsakaninsa da mai horarwa, wato Erik ten Hag, wanda ya nemi ya riƙa atisayensa shi kaɗai tun watan Satumba da ya gabata. Babu damar sayan dan wasan a sharaɗin aron da aka bawa ƙungiyar ta Borussia Dortmund. "Lokacin da na shiga ɗakin sayar kaya a yau, sai na ji kamar na dawo gida," in ji ɗan wasa Jadon Sancho. "Na san ƙungiyar ciki da waje, kuma ina da kyakkyawan alaƙa da magoya bayan ƙungiyar, kuma har gobe ban manta da ƙungiyar ba," in ji ɗan wasan Jadon Sancho. Dan wasan ya kuma ƙara da cewa, "Na kasa yarda zan sake haɗuwa da abokan ƙwallo na karo na biyu, mu shiga fili mu yi wasa tare cikin farin ciki da taimakawa juna wajen cin ƙwallaye a gasar Champions League," in ji ɗan wasa Sancho. Tun dai aka bayyana cewa ɗan wasa Sancho ya isa ƙasar Jamus, inda aka kammala duba lafiyarsa a ranar Laraban nan, kuma ana sa ran zai ci gaba da atisaye da ƙungiyar ta Borussia Dortmund. A baya dan wasan ya shafe shekara 4 a ƙungiyar ta Bundesliga daga shekarar 2017, inda ya ci ƙungiyar kwallaye guda 50 a wasa 137 da ya tun bayan da ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya sha fama da rashin tabbataccen ƙoƙari, inda ya iya cin ƙwallo 12 kaɗai a cikin wasa guda 82 da ya fafatawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To ana kuma bayyana cewa ɗan wasa Eric Dier na dab da koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich mai fafatawa a gasar Bundesliga ƙasar Germany. An dai bayyana cewa ɗan wasan ya zama baya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham din tun bayan zuwan sabon kocin ta, wato Ange Postecoglou, kuma ya zuwa yanzu wasanni huɗu kacal ya buga ƙungiyar a wannan kakar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham na dab da kammala ɗaukar ɗan wasan Genoa na baya, wato Radu Dragusin, kan kuɗin da ya kai fan miliyan 25. An dai bayyana cewa ɗan wasa Dier zai haɗu da tsohon abokin wasansa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, wato Harry Kane, mai fafatawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din. An dai bayyana cewa a yayin taron manema labarai a ranar Alhamis din da ta gabata, kociyan ƙungiyar, wato Thomas Tuchel, ya ce shi ɗan wasan baya ne na daban, ya buga lamba 6 a Premier League, amma yanzu baya samun damar bugawa a tsohon ƙungiyar tashi ta Tottenham. Mai horarwa Thomas Tuchel ya kuma ƙara da cewa za mu saye shi ne domin buga mana baya, zai iya buga lamba 2 ko 3 duka a baya, a cewar mai horarwa Thomas Tuchel. Dan wasa Dier dai, wanda wata 6 ne ya rage wa kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, a yanzu ya buga wa ƙasar Ingila wasanni guda 49, amma dan wasan ya sha fama da yadda zai samu wuri a kungiyarsa ta Tottenham a kakar nan da muke ciki. Mai horarwa Ange Postecoglou ya ce babu damuwa idan ɗan wasa Dier ya bar ƙungiyar, duk da cewa akwai masu fama da rauni a ƙungiyar ta Tottenham ɗin. Dan wasa Dier ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham daga tsohuwar kungiyarsa ta Sporting Lisbon ta ƙasar Portugal a shekarar 2014, ya kuma buga mata wasannin Premier League 274, amma wasa ɗaya tak aka fara da shi a wannan kakar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da ke a matsayi na biyar a gasar Premier League din ƙasar Ingila za ta buga wasan ta daga bane a ranar 14 ga watan Janairu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern na matsayi na biyu a gasar Bundesliga ƙasar Germany, inda take bin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen da maki 4, sai dai kuma ƙungiyar na da kwantan wasa guda ɗaya a hannu, duka dai a hankoranta na lashe gasar ta Bundesliga a karo na 12 a jere. Tana kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na nazari kan cinikin ɗan wasan Manchester City ɗan asalin ƙasar Norway, wato Erling Haaland mai shekara 23, saboda tunanin da ƙungiyar take yi na cewar babu mamaki ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain, wato Kylian Mbappe mai shekara 25, na iya koma wajen su daga ƙungiyar tasa ta Paris Saint-Germain, a cewar jaridar Spanish. Ana kuma bayyana cewa ɗan wasan tsakiya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wato Conor Gallagher mai shekara 23, na kan gaba a cikin jerin 'yan wasan da Tottenham ke hari a ƙoƙarin sayo ɗan wasan tsakiya a cikin watan Janairun nan, a cewar jaridar Independent. Yayin da kuma aka bayyana cewa an faɗa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle cewa ɗan wasan gaba na Ingila to Dominic Solanke ba na sayarwa bane a wannan watan, bayan sun tuntuɓi kungiyarsa ta Bournemouth, a cewar jaridar Telegraph. A yau dai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich na tattauna kan ɗan wasan Ingila, wato Eric Dier mai shekara 29, daga kungiyarsa ta Tottenham, bayan rasa jituwa saboda cinikin ɗan wasan Genoa da kuma ƙasar Romania, wato Radu Dragusin mai shekara 21, a cewar jaridar Independent. Tana kuma bayyana cewa ɗan wasan gaba na Manchester United, wato Anthony Martial, ya yi watsi da tayin da ya samu daga ƙungiyar Fenerbahce da kuma ƙungiyar Marseille da ƙasar Saudi Arabia, inda ɗan wasan mai shekara 28 ke shirin ci gaba da zama a kungiyarsa ta Manchester United har zuwa ƙarshen wa'adin kwantiraginsa, a cewar jaridar Atlantic. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham na nazari kan ɗan wasan Ajax, wato Steven Bergwijn mai shekara 26, da ɗan wasan Sunderland, wato Jack Clarke mai shekara 23, a ƙoƙarin sayan sabbin 'yan wasa a watan nan na Janairu da muke ciki, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da kuma a gefe da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bradford yayin da kuma a gefe da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bradford da takwarata Crystal Palace sun kwaraitu da ɗan wasa Clark, wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham kafin ya koma tsohon ƙungiyar sa ta Sunderland, a cewar jaridar Evening Standard. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bradford ta shiga jerin masu farautar Dan wasan Serbia wato Lazar Samardžić, yayin da Napoli ta amince da yarjejeniya kan ɗan wasan na Udinese mai shekara 21, a cewar jaridar Sky Sport German. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves mai fafatawa a gasar Premier League din ƙasar Ingila ba ta cikin matsin sayar da ɗan wasanta wato Max Kilman, yayin da ake alakanta West Ham da ɗan wasan mai shekara 26, a cewar jaridar Mail. An dai bayyana cewa ƙungiyar ta Wolves ta shiga zawarcin ɗan wasan Scotland mai shekara 27 wato Che Adams, wanda a kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ke dab da karewa, a cewar jaridar Football Insider. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla mai fafatawa a gasar La Liga ƙasar Spaniya na son sayan dan wasan Manchester United da kuma ƙasar Tunisia wato Hannibal Mejbri mai shekara 20 a matsayin aro, a cewar jaridar Evening News. Yayin da kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli mai fafatawa a gasar Serie A ƙasar Italy za ta gwada sa'arta a kan dan wasan Arsenal wato Jacob mai shekara 23 da na Chelsea Malang Sarr mai shekara 24 a ƙoƙarin sayo sabbin 'yan wasa a ƙoƙarin Arsenal na sayo sabbin 'yan wasan tsakiya a watan nan na Janairu da muke ciki. An kuma bayyana cewa dan wasan Uruguay wato Ronald Araujo mai shekara 24 mai fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce hankalinsa ya karkata ne akan ƙungiyar tasa ta Barcelona, yayin da ake ta yaɗa jita-jitar cewa ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Wanda kuma duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A bayan wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok. Kuma don Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.